والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 10 ga watan Rajab al-Fard, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa 2023, 2023. Za mu ci gaba da karatunmu na Muwatta ya Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Za mu tashi a babin da zai karantar da mu abin da ya shafi haɓo. Babu ma ja'a fil ru'afi. Babi zai karantar da mu abin da ya zo dangane da haɓo, irin jini da yake zuwa mutum. Haka kuma wani lokaci sai ga jini na zuwa mutum ta hanci, wanda yana da alaƙa da wani nau'i na wani illa ko wani matsala ne idan ya faru sai ya zama jini ya zubo ta hanci. Haka zai karanta da mu idan kayan da malamai suke cewa wa ka'awa na zala, kawai mutum na cikin sallah sai haɓon ya zo mashi, shi ne zai karanta da mu wani ya kamata ya mu'amala da shi. Kamar yadda ya zo mana nan, babu ma ja'a fi ru'afi, shi ne abin da yake a asali dama a Muwatta wanda take na asali. Don ga kuma wasu nusa ɗin za ga babu ma ja'a fi ru'afi wal qai, ma kai ɗin ƙari ne daga wasu, ma asali kuma dama haka yake. Yace haddathani Yahya an Malik an Nafi'i anna Abdullah ibn Umar kana idza ra'a fansarafa fatawadda'a thumma raja'a fabana wa lam yatakallam. Wannan hadisin Ubaidullah ya ce ya same shi daga Yahya ibn Yahya al-Laythi, shi kuma daga Imamu na Malik, shi kuma daga malamin sa Nafi'u maula na Abdullahi Ibn Umar kenan. Yace anna Abdullahi Ibn Umar, lallai sayyidina Abdullahi dan Umar, wato uban gidan shi, kana ya kasance idza ra'afa. Wannan ana karanta shi a haka, kuma a larabci ana iya yin ma'ainun din damma a ce ra'afa ko ra'ufa, duka ana faɗa, duka ɗaya ne. Idan ya haɓo yana cikin sallah, in sarafa, yakan juya, mana ya fita, fatawadda. Wannan fatawadda din yana nufin fagasala addama anhu kenan. Nan ba yana nufin yana juyawa ya sake yin alula ba ne, domin idan aka fahimce shi yana zuwa ya sake alula, to kenan haɓo yana karya alula, alhali kuma haɓo baya karya alula. Don haka fatawadda ɗin nan ya kawo mana shi a farko, don hadisin da zai biyo baya sai ya zama tafsiri akan menene fatawadda ɗin. Wannan yana cewa ne yasa malamai suke cewa dole ne ya zama ɗaukar karatu a gurin magabata, ba da larabcin mutum kawai zai fassara ma kanshi ba, domin ka ce fatawadda sai ya fita ya sake alula, alhali shi ko yana nufin sai ya wanke jinin ne, ba ya je ya sake alula ba. Yana zuwa ya wanke jinin, kuma raja, sannan sai ya dawo, fabana, sai ya gini akan inda ya tsaya da sallar shi, walam ya takallam, amma ba zai magana. Kenan idan ana sallah sai mutum haɓo ya zo mashi, kuma haɓon ya zama jini na zuba da yawa yadda mutum ba zai iya ƙare ta sallah, amma inda zai zama ɗan kaɗan ne, shi kawai za ka iya sa ka da ɗan tishi ɗinka ko hanci a aljihu, za ka ciro ka share ka ci gaba da sallar ka. Sallar ka lafiya lau, alulan ka lafiya lau. Amma in ya zama ya yi yawan da ba za ka iya mu'amala da shi haka ba, zai zama zai ɓata ma shi ba, zai ɓata gurin da za ka yi sallar shi ba, to sai ka fita. Amma dai ƙa'ida shi ne kayan da suke tafiya a kai malamai, in ka fita ka je ya zama baka taka najasa ba, baka yi magana wanda yake ba a buƙatuwa zuwa gare shi bai da alaƙa da sallah ba, sannan baka je wuri mafi nisa ba na inda ya kamata ka wanke din. In kai haka za ka dawo ne ka ɗora a sallar ka kawai. Misali, muƙaddara magariba ne, An yi raka'a ɗaya da kai, ko ma an yi raka'a biyu da kai, sai wannan haɓan ya zo maka, sai zama akwai ruwa a nan waje. Za ka fita waje ne kawai ka wanke, in ka wanke ka dawo, in ka zo ka tarar liman na raka'a na ƙarshe ɗin nan, ka same ta shi kenan, ka same ta ba ɗaya za ka cika so kawai. Inda zai zama ma ba ruwa a nan sai a can gaba, za ka je can gaban, shi dai kawai kar ka je ya zama akwai ruwa a nan ka ce za ka je can gaba. Don ka je can gaba suka ce to in ka dawo sai ka samu sallar ka daga farko, tun daga kusa ka tafi nesa. To inda zai zama ruwan da ka tashi a nan sai ka je can, ka samu raka'a biyu a nan na magariba, sai ka je kamar can bayan garejin nan sai ka samu ruwa, kana wankewa kawai sai ka ji an ce assalamu alaikum, an idar da sallah. To kana iya tsayawa a nan inda kake kare raka'a ɗayan ka. Sallar da kawai ba a mata haka suka ce ita ce juma'a. Ita kan ko ka ji an ce assalamu alaikum, za ka dawo gurin sai ka ƙare ki wannan abin da ya rage maka. Da zama ba kai magana ba, magana kuma dama yana kasancewa wani irin magana ne. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس كان يرعف ويخرج فيغسل الدم عنه ثم يرجع فيبني على ما قد صلى. Kaga wancan hadisin ya kawo mana shi a haka, hadisin da ya biyo baya ɗin nan sai ya zama yana fassara mana abin da ya faɗa dangane da Sayyidina Abdullahi bin Umar da ya ce fata wadda'a. Ma'ana fata wadda'a ɗin nan shine faga salar dama anhu, shine fassaran wancan ɗin. Za ka ce Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda, ya kasance yana yin haɓo idan yana sallah. Fa ya khuruju, in haɓo ya zo mishi sai ya fita daga masallacin. Fa yaghsilu dama anhu, sai ya wanke jini. Kuma yarji'u, sannan sai ya dawo, fa yabni ala ma qad salla, ya gini akan abin da ya sallata. Mana abubuwan da ya samu na rakawoyin bayan ya dawo yanzu zai dora ne kawai daga inda ya sa, ba zai ce bari in sako sallah na daga farko tun da na fita ba. Don haka da yawa malamai ba su ɗauki ra'ayin masu cewa wai daga cikin sharuɗa ya zama bai juya ma gabas baya ba. Za a kuma masu cewa in ya juya ma gabas baya, shi ma in ya dawo zai sako daga farko ne. Alhali ɗabi'a masallaci ya ba da sauƙi, ko wani masallaci za a ce za ka yi gaba ka je ka wanke ba, domin in ka yi gaban in ka wanke in za ka dawo sai ka sake juyawa kuma, in dai ba mutum zai tada baya da baya ba, shi kuma wanda ba zai yi ba. Wannan darura ne ta haifar da haka. Shi akwai abubuwan da su ƙa'idoji ne, akwai kuma abubuwan da darurat ne. Su kuma darurat tubihul ma'zurat, abubuwan da ya zama an ce dole kaza za a yi, to akwai uzurin da in ya gitto zai zama an canza din. Balle kuma kallon gabas ba shi ne yake nufin kallon Allah ba. Bayan da wato wanda fa kan wajen Allah. Amma dai sallah in dai da lafiya da sani da yadda za a yi, to dole ne a kalli gabas. Amma in ya zama wani uzuri ko wani dalili ya sa, shi kenan inda aka samu kai haka za a fuskanta, nan za a yi sallar kawai. Domin Allah subhanahu wataala din ko ina yana nan, ko babu inda ba Allah. Wa haddathani an Malik an zai an Yazid ibn Abdullah ibn Qusay al-Laythi annahu ra'a Sa'id ibn al-Musayyib ra'a wa huwa yusalli فأتى حجرة أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فأتي بوضوء فتوضأ ثم رجع فبنى على ما قد صلى. Wannan hadisin Imam Malik ya samu daga Yazid ɗan Abdullahi ɗan Husayn al-Laythi cewa shi Yazid ɗin ya ga Sa'id ibn al-Musayyab, Allah ya ƙara mashi yarda, yayi haɓo wa huwa yusalli, alhali yana cikin yin sallah, haɓo ya zo mashi. Fa ata hujrata Ummi Salama, sai je ɗakin sai da tuna Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, iyalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa utiya bi wudu'i, sai aka zo mashi da ruwan alula. Fa tawadda, sai ya alula, ma'ana fa tawadda ɗin nan shi ma dai ma'anin shi ya wanke jinin ne. Thumma raja'a, sannan sai ya dawo masallaci. Fa bana ala ma qad salla, ya gini akan abin da ya riga ya sallata. A ganin kawai ya nuna mana cewa shi haɓo baya cikin abubuwan da suke warware alwala.
Hukuncin shi kawai hukuncin in jini ya zuba ka wanke. Babu al'amali fi ru'afi. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي أنه قال: رأيت سعيد بن المسيب يرعف فيخرج منه الدم حتى تقتضب أصابعه من الدم الذي يخرج من أنفه ثم يصلي ولا يتوضأ. Wannan babin zai karantar da mu shi ma a aikace yadda idan jinin ya zo ya kamata a yi mu'amala da shi. Mana wancan ya yi magana a kan shi haɓon ne in general kawai, nan kuma zai magana a kan nau'in haɓon, yakan zo ma wani da yawa, yakan zo kuma kaɗan. To idan ya zama ya zo kaɗan ne, zai zama babu wani damuwa kenan. Kawai za ka yi amfani da hannu ya muka magana, kawai hannu ka share abin ka shi kenan, hannu ya bushe, ka ci gaba da sallar. Ko kuma hankici ne ko tishi ɗin ne kake da shi, ka share abin ka ci gaba da sallar. Amma in ya zama yayi yawa, to shine ana buƙatar fita, domin zai zama kai kanka akwai cutuwa a tare da kai. Don in ta kai ma yayi yawan da zai zama akwai matsala, za ka yi asarar jini mai yawa ma, shi sai koma kai sallar ka kawai ima'an. La yukallifu Allah. Wa haddathani Yahya, Ubaydullah ya ce Yahya ya faɗa mashi wannan hadisin, ya same shi daga malamin shi Imam Malik, shi kuma daga Abdurrahman dan Harmala al-Aslami, ya ce ya ga Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya ƙara mashi yarda, yar'uhu, yana yin habu, fa yakhruju minhu dam, sai jini ya rinka fito mashi yana zubowa, hatta tahtadiba asabi'uhu, har ya zama yan yatsun shi sun rine, ma'ana jinin ya zubo mai da yawa kenan, min dam, saboda jini, alladhi yakhruju min anfi, wanda yake fitowa daga hanci shi. Kuma musalli wala yatawadda, sannan ya sallah ko baya sake alwala. Ma'ana idan ya zama jinin bai kai yadda zai cutar ba, cutar wannan kuma ya haifar da ko a lafiyar mutum, ko kuma ya zama yawan zuban ko da kai ba za ka cutu a lafiyar ka ba, zai bata tufa, zai bata gurin sallah, to ana buƙatar wannan mutum ya fita ya wanke. Don duk kana tarewa, kana tarewa, kana sharewa a hannu, zai kai lokacin da ko dole zai rinka ɗaga ne. In ya zo zai rinka wannan ɗiga, to ana so ka haƙura da wannan yanayin, ka fita ka je ka wanke. Amma in ya zama bai kai ga ɗiga ba, ka ganin zai tafi a haka har ya sha iska a hannu, za ka iya sallar da shi, babu wani matsala. Wa haddathani an Maliki an Abdurrahman ibn Mujabbar annahu ra'a Salim ibn Abdullah yakhruju min anfihi ad-dam hatta taqtadiba asabi'uhu thumma yabtuluhu thumma yusalli wa la yatawadda. Wannan hadisi Imam Malik ya same shi daga Abdurrahman ɗan Mujabbar. Wannan Mujabbar ɗin suna cewa saboda karaya ne da aka yi mai ɗori, amma shi Mujabbar ɗin shi ma sunan ɗan sunan uba ne, ma'ana Abdurrahman ɗan Abdurrahman. Wasu ruwayoyin suna fito da sunan, wasu ruwayoyin motsa ɗin ana zuwa da sunan shi yadda yake, daga Abdurrahman ɗan Abdurrahman ɗan Umar, domin shi ɗan Sayyidina Umar ne, ƙanin Abdullahi Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Sai zama Mujabbar ɗin ya rufe Abdurrahman ainihin sunan. Ya ce ya gan shi, annahu ra'a Salim ibn Abdullahi, shi ya ga Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar ɗin kenan, ya khuruju min anfihi dam, jini yana fitowa daga hanci shi, hatta taqtadiba asabihu, har ya zama ɗan yatsun shi sun rine da jinin. Sun ma yaftulu, sannan sai ya share shi ya ce kenan, kuma yusalli wala yatawadda, sannan ya je ya sallah baya sake alwala. Ma'ana anan kawai kusan a taƙaice ya babu hukuncin abubuwa guda biyu. Hukunci na farko shine ya karantar da mu cewa haɓo ko jini da yake fita a jikin mutum ba najasa bane in ya zama a irin wannan yanayi ne na larura. Domin malamai ana suna kasuwa kashi uku ne, kayan da ake cewa akwai masu ganin cewa duk abin da ke fita daga jikin mutum, in dai ba ya mun koma jina ba, najasa ne. Shi kuma yana karya alwala. Akwai wanda suke ganin kuma duk abin da ke fita daga jikin mutum, in dai ba ta kafa guda biyun nan ba ne, Ma'ana ta dubura ko ta gaba ba najasa ba ne, ta nan ne kawai najasa. Akwai wanda kuma su suna tsakani, duk abin da ya fita ta jikin mutum, ma'ana haɓo, amai da makamantansu, wannan duka ba najasa ba ne. Har ta dubura ma inda abin da bai fitowa ya fito ba najasa ba ne. Ma'ana la ƙaddar Allah da dutse zai fito mutum ta duburan shi ko ta gaban shi, akwai wanda suna cewa ko tsutsa ne ma ya fito ta duburan mutum, wannan ba najasa ba ne, saboda ba abin da aka saba yana fita ba ne na ɗabi'a. Wannan wani abu ne ya faru, wannan abin ya fito kawai, saboda haka bai karya maka abu ba. Masu hukuncin na farkon can, masu ganin da abin da ya fita najasa ne, su a gurin su amai ya karya alula, ka kuje ka ji ciwo ya fita ya karya alula. Akwai wannan alƙadi Abu Yusuf, wanda yana bin mazhaban, yana cikin manyan almajiran Abu Hanifa. Shi a gurin shi har majina ma, kaki, inda za ka iya cika maka baki, inda ya cika baki, shi a gurin shi kawai alula ya warware. Amma haka malamai ba su ɗauki wannan ba. Ra'ayi ne wanda yake shazi kawai. Amma dai almuhim abin da yake karantar da mu, haƙo jini ne wanda baya karyewa. Kawai hukuncin shi yana buƙatar in ya fita a wanke, in ya zama ma fitan kaɗan kaɗan ne za ka ci gaba da sharewa kana sallar. Don cewa ga shi a hannunka ba zai sa a ce ai yanzu alulanka ta karye ba. Kamar yadda ka ji ciwo, jini na gangaro maka, ba yanda za ka yi, shikenan inda yadda za ka yi ka sa tsumma ka ɗaure, iyayen ya ci gaba da fitan shi kana sallanka. Wannan lalura ne, ba yanda za ka yi, ba za ka iya mallakan kanka a ciki ba a ce ka hana ko ka sa. Kawai Allah da ya sa ka sallan shi ya kaddaro maka wannan, shikenan. Allah kuma zai tambaye ka akai. Sai babu al'amali fi man ghalabahu ad-dam min jurhin aw ru'afi. Wannan babin shi ma yana da alaƙa da abin da ya shafi jini din. Zai karantar da mu wanda jini ya zama yarin jaye shi, jini da yake fitowa a jikin mutum wanda kuma ba na hanci da ya magana ba, wanda ya zama na rauni ne, aw ru'afi ko shi haɓo ɗin ne ba. Shi ma dai zai karantar da mu abin da ya shafi irin wancan karantar wanda cewa dan jini ya fita a jikin mutum baya nufin cewa an shi ta karye. Wannan jinin da ya fita shi za a wanke kawai. Inda halin ya fita a wanke shi da alulan ba tare da kai za ka wanke shi, kaje kuma alulan ka tana nan, ka je ka yi ibada. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن المسور بن مخرمة أخبره أنه دخل على عمر بن الخطاب من الليلة التي طعن فيها، فأيقظ عمر لصلاة الصبح، فقال عمر: نعم، لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. فصلى عمر وجهه يقطع دما. Wannan hadisin Yahya ibn Yahya al-Laythi ya samu daga Imam Malik, daga Hisham shi kuma ɗan Urwa, shi kuma daga baban shi Ibn Zubair ibn Awwam kenan, Allah ya ƙara musu yarda baki da. Yace Miswar dan Makhrama ya bashi labarin cewa ya shiga gurin Umar dan Khattab min al-lailati allati tu'ina fiha, a daren da aka soki Sayyidina Umar. Wannan malamai suna maganganu da yawa akan cewa a daren da aka soki Umar, domin in ka wasu riwayoyi da wasu abubuwa da aka kawo cewa za a samu lokacin da a ce ya yi dogon suma bai farfaɗo ba sai su bani da sauransu. Amma asalin abin da ya faru da shi din ana jingina abin zuwa ga dare ne, amma abin ba ya faru da Umar da daddare ba ne. Allah ya kara mashi yarda. Abin ya faru da shi da subahi, ma'ana lokacin sallar subahi, ranar irin rana irin ta yau, ranar Laraba, ƙarshen watan Zulhijja. Wanda wannan faruwar abin da yawa malamai yana cikin abin da suke cewa duk sanda za ka roƙi Allah, to ka roƙe shi abin da ka san za ka iya ɗauka. Kaga wannan shahidantar da Umar aka yi, tsaran shi aka yi yana sallah. Amma me ya haifar da haka? Shi ya nemi hakan shi. Domin a shekaran Ma'ana shekara na hijira Annabi sallallahu alaihi da shekara 23 ya je aikin haji. Wannan aikin haji ya yi har da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fita kusan duka. Aka je aka yi aikin haji. Bayan an dawo an tsaya a Abda, ya tsaya yake roƙon Allah. Ya roƙi Allah abu biyu ne kawai a gurin ya dawo daga aikin haji. Ya ce, Allah, ina roƙonka ka sa in yi mutuwar shahada, kuma ina roƙonka ka sa in mutu a garin manzonka. Wannan abu biyu su ya roƙa. An dawo kuma da kwanaki abin ya faru da shi. Za su ke cewa wai in za ka roƙi Allah ka shirya ka roƙi abin da kana mara ba da shi. Kaga shi da gaske yake yi, abin da yake neman kenan, kuma ya san Allah ba zai yi mashi ba, musamman tun da ya san cewa shi yana cikin wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da gaskiya ne ke fita a bakin su. Mana yadda suka roƙa, yadda suka nema, haka ake musu. Ce kuma kar ka raina abin da duk za ka roƙi Allah kawai, ko duk an shi ko girman shi. Wai arifai suna cewa wai kana so ka gane yadda ake mu'amala da Allah, ka kalli Annabi Musa. Da ya tashi zai roƙi Allah, tashin farko ya roƙi Allah abinci. Ko rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Amma da ya tafi ya matsayi Allah sai ya ce rabbi arini anzuru ilayka. Suka ce to kai ma in kana da buƙata gurin Allah ka fara daga ƙasa ƙasa ne kai ta sama kawai. Kar ya zama addu'anka ya zama kuma daga sama yana dawowa ƙasa. Zama sama sama kawai. Kuma ka roƙa abin da kasancewa za ka iya ɗauka. Ya roƙi abin da ya san zai iya ɗauka ne, shi yasa ko da abin ya faru ina sallah, Allah ya ƙara mishi yarda, bayan abin ya faru an mai da shi gida. Bayan ya faru abin da ya faru ya faru, tambayar da ya fara yi, waye ya mun wannan? Aka ce Abu Lu'lu atal Majusi ne. Umar abin da ya faru da shi, wannan abin da aka gaya mai ya faru, ya gane ba musulmi ba ne, godiya ya ma Allah ya ji daɗi. Ya kila mu ne za ku fara mun yaya kaza yaya kaza. Ana wayo Allah na, amma abin da Umar ya fara cewa ya gode ma Allah da ya sa wanda ya zama sanadiyyar barin duniyar shi ba musulmi ba ne. Don baya buƙata ko baya fatan ya zama wanda ya taɓa la ilaha illallah. Don haka wannan abin sai ya zama ya mashi daɗi ma. Wanda malamai yana cikin abin suke cewa za a gane sabon annabi wani irin halitta ne da Allah bai irin su ba kawai. Wannan Abu Lu'lu'a din masallaci ya shigo ana sallan su bai. Kuma ne ka san lokacin masallacin Annabi da fitilla, don tun zamanin shi Tamim ibn Aus ya zo da masalla fitilla. Da ana sallah a isha'i a duhu, a subahi a duhu, da Tamim ya musulunta ya ga haka ya je zo da irin fitilan su na labari. Annabi na gida ya fito sallah ne kawai ya ga masallaci da haske. Ya kalla ya ce nawarta masajidana nawwaraka Allah. Don haka da lokacin sai zama ana kunna fitilla a masallaci. Kaga an yi sallar subahi ana ganin juna. Amma a irin wannan yanayi ya shiga, sai Ibn Umar Allah ya ƙara mashi yarda yana limanci. Wasu suna cewa sara ya mai lafiyayyu guda uku, ba wanda bai fasa shi a ciki ba. Wasu na cewa shida, wasu na cewa ma ya kai wajen 17. Amma dai almuhim ba sara tun da kai har an fasa ciki. Kaga sara ya kai sara. Amma sahun baya ba su san ma me ke faruwa ba. Ka san wannan sallan ana sallah da sunan sallah ko irin ihun wayo Allah na. Abinda Umar yayi kawai shine ya sa hannun da ya ga zai faɗi ƙasa. Ita kuma sallah dama in ba liman wani zai shiga ya ba da sallah. To kar a fasa sallah, ya jawo Abdurrahman ibn Auf ya tura shi. Abdurrahman yana ganin abin da aka yi. Kaga mu ne kila mafi kankancin falsafa ce a na ya ƙari ka sallah an jima insha Allah. Abdurrahman ya shiga kawai abin da na baya suka ji canjin kira. Da muryan Umar ne yanzu muryan Abdurrahman. Kuma wannan mutumin da ya wannan abin da ya juyo ya ga ya gama da Umar, bai sa wai bari in gudu kawai ba. Kuma sabon na gaban suna kallo sallan suka ci gaba da yi. Ya shiga sara take a gurin sai da ya zubar da mutum 13 a gurin, mutum shida suka mutu suka yi shahada. Take mutum shida suka yi shahada kawai a cikin mutum 13 ɗin nan. Ya zama mutum bakwai su ne ba su rasu ba, har da shi Amirul Mu'minin na Sayyidina Umar. Wani ne kawai ya ga kai mutumin nan yana mana banna da yawa, to kuma na bar sallah? Ba za a bar sallah ba.
Kuma na ƙyale shi ya ci gaba, ba za a bar shi ya ci gaba ba. Irin mazaje ne ƙarfafa, giant ne sahabi, kawai sai ya jawo shi ya matsa shi. Shi ne ya kai an da ya kama shi ya kashe kanshi da kanshi kawai. Sai da aka idar sallah na baya suka san me ake ciki, ga halin da halifa yake ciki. Kuma a wannan yanayin sai na Umar din ya yi wani irin dogon suma. Shi ne ce daren da aka soke shi a ciki. Fa ai kaza Umara li salati subhi, sai ya tashi Umar ya sallar subahi. Don bayan an dawo da Umar din a wannan lokacin na ranar Laraba din ya dan ya suma ya farfado. To sai zama ya farfado, gari ya yi tangaran, amma rana bata riga ta fito ba. Don haka yana farfadowa sai su wanda suke gurin, sai na Abdullahi sai ya ce mishi, as-salatu as-salatu ya amiral mu'minin, amiral mu'minin, sallah fa sallah fa, mana ayi sallah. Wannan maganar da ya gaya mishi, fa qala Umar, shi ne sai Umar ya ce na'am, wala hassa fil islam liman taraka as-salat. Abinda ka faɗa na ayi sallah ayi sallah, na'am, haka abin yake. Wasu kuma suna cewa ma'ana ni'ima ne, na ni'ima ma kunta, ma dalla da abinda ka faɗa na cewa tashi ayi sallah. Haka yanzu kake ko malami ne yana iya cewa za ka matsa mun ba ga halin da nake ciki ba ne. Laysa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj wala alal marid haraj. Ina cikin wannan yanayin wani sallah. Amma Umar ya faɗi wannan, kuma jinin yana fita a jikin Umar. Wasu wuraren an ɗaɗɗaure, amma har yanzu jini na zuba daga jikin Umar. Kuma a wannan yanayin sai ma Umar ya sallar shi na subahi. Ana ma kamar ana matsa mai ai sauri ai kan rana ta fito ne ba. Kuma wannan yanayin ya sallar subahin shi, bayan ya idar da sallah shi ne yake magana da su cewa ya kira Abdullahi ibn Abbas ya ce zai ga ya halin da gari yake ciki. Mai ga halin da mutane suke ciki na damuwa da kaza cewa wannan al'amari ba zai yiwu a tashi ba, dan ya ce a kawo mai madara, aka kawo madara sai ya sha, sai aka yana fitowa ta inda aka masa mai din. A ga maganar rayuwa babu kenan kawai. Tabbatar ba rayuwa. Ya tura a je a roƙi sai ya tuna Aisha yana roƙon a rufe shi a ɗakinta. Sannan ya gaya ma jama'a suna tare da shi, ya ce ina roƙon a cikin mutum shida ɗin nan a zaɓi wani ya zama shi ne shugaba, wanda duka shidan nan manzon Allah ya bar duniya yana mai yarda da su. Shi ne Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Zubair ibn Awwam, Sayyidina Talha ibn Ubaidillah, sai Ali, Usman, Ali, Abdurrahman, Zubair ibn Awwam, Talha ibn Ubaidillah. Ya cire wannan a cikin wanda aka yi ma bishara da aljanna. Aljanna su 10, haka anan ka cire Abubakar saura mutum tara, in ka cire shi saura mutum takwas. To ya cire ɗaya daga ciki, shi wancan Abu Dufai bashi a ciki. Wannan ɗaya kuma banda shi Usman, Ali, Abdurrahman, Sa'aduna Abi Waqqas, shine ba faɗa ba ko Sa'aduna Abi Waqqas, sai Zubair ibn Awwam, sai Talha ibn Ubaydillah. To akwai Sa'id ibn Zaid, shi bai sa shi ba saboda Sa'id ibn Zaid yana cikin dangin su ne. Malamai suka ce wannan zai nama Umar har zai bar duniya kwakwalwar shi tana wani irin lissafi ba na wasa ba. Kar in sa ɗan uwana a ce ai tunda ni na rasu a bashi, kawai wasu su janye sai an zaɓe shi, to musulmai za su iya mai da abu zaɓi gado, za su iya maiwa gado, a ce ai tunda dangin su ne shi kenan a ɗora mashi. Kuma addinin mu ba gado ba ne, addinin mu ya girmi jini, cancanta ne kawai. Yani shi yake cewa wasu addinin mawru'un bi ilmin alam yaris amul jahili hinan salilal akabi. Saboda haka cancanta ne ba gado. Sai ya cire wannan ɗan uwan nashi a ciki, Sa'id bin Zaid. Sai ya ce a wayannan shidan a zaɓi wanda aka ga ya dace. Wasu malaman tarihi suka ce ya ƙara da ɗan shi Abdullahi, ya ce amma shi Abdullahi baya ci wanda za a zaɓa, na sa shi a ciki ne saboda kar ƙuri'a ta yi daidai.
Biyu su zaɓi wannan, biyu su zaɓi wannan, a ran zama daidai ne. To amma yanzu akwai cikon wani, sai zama inda ya shiga shine an samu rinjaye, amma shi ba ya cikin wanda za a zaɓa. Don haka a gurin wasu ma suka so su zaɓa, su da cin saɓa suka ce sun wasu Abdullahi bin Abbas ce ai ba a halifa ba ne, halifa na numfashi kuma a naɗa wani halifa, wani na kallon wani, ba a haka. Dole sai ya yi fati. Allah ya sa Umar ya kwana, abin ya faru ranar muka magana Laraba, kaga ya kwana Alhamis, ya sake kwana Juma'a, sai ran Asabar dare zama sai ya wafati da Allah ya kara mashi da kafin yana wafatin ma sai suka tsaya to kafin gama komai yanzu a zaɓi waye zai zama ya jagoranci al'umma, wanda dai aka yi abin da aka yi har ya zama ya faɗo a kan shi sai ma Usman, Allah ya kara musu da baki. Ya ce ba wani rabo a wannan addinin na musulunci ga duk wanda ya bar sallah. La hazza fil Islami liman taraka salata. Wannan wasu malamai sun maganganu akan me yake nufi da la hazza fil Islami liman taraka salata. Wasu suka ce ba sai an wahal da kai ba kawai, duk wanda ya bar sallah ya bar musulunci kawai. Umar yana tabbatar da hadisin baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salati kawai. Wasu kuma suka ce a ai akwai wanda ba ya bari na bai yadda ba ne, ya yadda kawai kasala ne da lalaci ya sa bai yin sallah. Saboda haka ma'ana ba zai samu rabo mai gwabi ba inda mutum ya bar sallah. Ma'ana alal aqal sai an yi mai abin da ake cewa ban kauri. Ma'ana yadda ya raka yan wuta zaman duniya ba a yi sallah yadda ya kamata ba, sai ya raka su wurin zaman su ma a wuta. Bayan an dawo ana shi sai zama a ɗaure shi kuma a dawo shi a jiki. Fa salla Umaru, Sayyidina Umar ya yi sallah, wa jur'uhu yat'abu daman. Raunin shi ko mikin da aka yi mashi din yana tsatso da jini. Kenan jini yana fita a jikin mutum ba zai hana shi yin sallah ba. Saboda ita sallah in dai kana cikin hankalinka to babu dalilin bari. Amma in ka fita hayyacinka, wannan dama wanda ya sa kashi ya ɗauki hayyacin shi kenan ba zai tambaye ka akai ba. Amma matuƙar ka san me kake yi, ba za ka ce wai ai zafin ciwo ne ko kaza ba. A haka yadda ya samu haka za ka yi sallah ba. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن سعيد بن المسيب قال: ما ترون في من غلبه الدم من رعاف فلم ينقطع عنه؟ قال مالك: قال يحيى بن سعيد. ثم قال سعيد بن المسيب: أرى أن يومئ برأسه إيماء. Wannan hadisin Imam Malik ya same shi daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya ce lallai Sa'id ibn Musayyab, Allah ya kara mashi yarda, ya ce ma almajiran shi: ma tarawna fi man qalaba huddamu min ru'abi, me kuke gani a ganin ku, yaya hukuncin mutumin da haɓo ya zama yarin jaye shi, jini na ta zuba, falam yan faɗi an jini ya ƙi yankewa? Kaga ko mu da an saba in haɓo ya zo dawa kawai za a ce ka ɗaga kai ne sama, in ya tsaya da kai sai ka dawo ka ci gaba da harkokin ka. To ya zama mutum na sallah ne, shi kuma sallah ba sama ake kallo ba, ana kallon alƙibla ne. To jini ya ƙi tsayawa, ya zai yi? Imam Malik ya ce Yahaya ibn Sa'id ya faɗa mishi cewa daga baya sai shi Sa'id ibn Musayyib ɗin ya ba da amsa. Da yawa wani lokaci malamai irin wannan sukan jefa ma ɗalibai tambaya, wani lokaci don wasa ƙwaƙwalwa, wani lokaci malamin yakan jefa don shi ma bai san amsan ba ne, a bakin ku zan tatsi amsan. Suna yin haka saboda ba wani wanda zai ce ya ki haɗa da kowane irin ilimi. Lokaci da kansu suna yin haka, yadda wani lokaci za ka samu irin su Abu Hanifa, a irin su Imam Malik, ana cewa wani lokaci a gurin karatu za a yi wani tambaya, shi ban sani ba, ɗalibin shi ya ba da amsa kuma sai an yi izini za mu faɗa, ce menene, ya ce kaza ne, sai a yi ka gano kai wannan amsa, ya ce a cikin abin da ka karanta mana ɗazu ko jiya kuka ya gane a cikin wannan fatawan, ya fahimci wannan amsa wanda malamin bai fahimta ba. Wanda haka wani lokaci malamai sukan yi haka don su ma su karu da wanda suke karantarwa.
Ba wani mutum da zai zama ya ce komai ya sani. Wani lokaci kai za ka faɗa kuma a fitar ma da hukunci a cikin abin da ka faɗa, kai baka hararo hukunci ba. Ya ce sai ya ba su amsa da cewa ara an yi mi'a bi ra'sihi ima'an. Ina ganin hukunci shine ima'i, ya ishara, ya rinka nuni kawai da kai. Yanzu tun da zai zama ba zai yi ya ruku ya sujada ya kaza ba, shikenan sai daga kai kawai ya rinka ishara cewa yana yin sallah. Shi a zuciya ya san me yake. Qala Yahya qala Malik wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya bi zalika. Amma Malik ce wannan shine mafi soyuwan abin da na ji a wurina, shine abin da na fi so cikin fatawar da na samu akan wannan masala. Domin akwai wanda su suna ganin in ya zama haka to sai ka dakatar da sallah, ka je ka ɗaga kai ka tsaya, sai jinin ya tsaya sai ka dawo kai sallah. To in lokaci ya fita kuma ba, in ka rasu kuma ba, in wani abu ya ratsa ya gitta ba, duk abubuwa wa'annan da za su iya yiwuwa, ihtimalat kaza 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 zai iya faruwa. Kuma ga ba buƙatar wannan, kawai ka gabatar da amfani da lokaci. Sai babu ba a sai ba za mu tashi babu wudu nan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da a wato karatu ya gani muka Allah saka mana da alheri. Abubuwan da na riska shi ne wannan na nuna mana matuƙar muhimmancin sallah a addinin musulunci, wanda ba ƙaramin lamari ke sa a yanke sallah ba. Jini yana daga cikin abincin da ɗan adam yake buƙata a jikinsa a kowane lokaci. Amma a ce maka wannan abincin da adam yake buƙata ba kowane lokaci ne dan yana zuba za a sa a yanke sallah. Jinin duk da malaman lafiya suna san cewa jinin haƙo shi jini ne wanda yake na lura, wato jini ne na ciwo wanda shi ba abinci ba ne. Amma duk da haka zubansa in ba zuban ya kai zuba ba ne bai sa a yanke sallah. Shi ke ga lallai sallah na da muhimmanci matuƙa. Sannan karatun nan yana nuna mana muhimmancin afwan, yana nuna mana cewa jini ɗin na shi ba najasa ba, da sauran abubuwan da suke fita a jikin mutum wanda malam ya yi bayani a kansu. Sai abu na gaba da nake so ishara a kansa, lallai lallai ashe ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ba ƙaramin daɗi yake da shi ba a wajen bayan Allah. Wannan shi yasa zaka ji ana faɗa mana cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki tsawon lokaci yana sallah, ya karanta abin da ya kai kusan izifi 10, Bakara, Ali Imran, lokacin ma Nisa'i, Ali Imran, duka aka ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan in ba matuƙar jin daɗin munajati da Allah ba, me zai sa ya wannan tsayuwa har ƙafafuwa su kumbura, a ce ya sassauta ma kansa, ya ce afala aqulu abdan shakura? Kuma sannan wani koyarwa da manzo Allah yake nuna wa sai zama irin wannan sallah a nafila ake, domin shi matuƙar istimta'i wani lokacin mutum ya fi so ya shi shi ɗaya saboda ya ji daɗin da kyau, don ba kowa ne zai iya jurewa. Shi yasa za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa wa ju'ilat qurratu ayni fi salat. To irin wannan jin daɗin munajati da Allah subhanahu wa ta'ala wanda manzon Allah yake yi, to sakamakon koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yayi sa ya ga sahabbansa. A ce maka mutum yana sallah ana sukan shi da mashi, amma bai yi sallah ba, bai ihu ba, har sai da ƙarfi ya ƙare, ya ga cewa ya wakiltar da wani. Kuma waɗanda suke gaba suna ganin abin da ake yi, ba su fasa sallah ba. Lalle wanda ya fara cewa lalle ganawa da Ubangiji to ba ƙaramin abu ne mai daɗi ba, amma ba masu idrakin wannan sai bayan Allah na ƙwarai. Saboda wato walillahi masalul a'la, kamar mutumin da ya samu zuma biyu yake jin daɗin sha, sai a ce maka sauro ya cije shi. Yanzu cizon sauro zai sa ya ba sa shan zuma? Wallahi tallahi ko irin mutanen bayan Allah suke shi. Wato saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗayansa dama babu abin da ya kai shi daɗi. Shi yasa duk wanda ya sallama ma Allah, ya ba Allah komai nashi, To ba abin da ke wahal da shi. Duk wata fitina shi bai bari. Fa ajaban li amril mu'mini kullihi khair. Ko in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Saboda duk wata yanayi komin wahala shi daɗi yake ji. Ko idza kanat al-aqdaru min malikil mulki ko fasiyani indi ma yasu wa ma. Kuma sannan wannan jin daɗin Allah ba za ka gane ba sai an ji aljanna. Za ka gane cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne gaba komai ya fi komai daɗi. Malaman tafsiri suna faɗa mana ƙarƙashin faɗin Allah salamun qaulan min rabbir rahim, cewa mutanen gidan aljanna lokacin za su samu kansu cikin jin daɗi da walwala da komi, amma lokacin da Allah zai sun kayo musu su ji wannan sallama daga Allah, su waiga su ga zatin Allah, to sai sun manta da duk daɗin da ke aljanna, saboda na Allah ya fi. Saboda wa anna ila rabbikal muntaha, wata har a duniya. Saboda duk bawan da ya sallama ma Allah ya yi komai na shi Allah, ina faɗa maka, ban ce maka ba za ka shi kai da kake gani ka iya ganin cewa yana cikin wahala ko to, amma mene zuciyarsa da istimta'i da yake samu da jin daɗi da yake samu, to ya fi duk wani abu. Saboda Allah ya ba mu Allah, Allah ya sa mu yi komai don Allah, Allah shi karɓi ayyukanmu da ibadunmu. Alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin,